Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, sunana Said Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani website mai matukan muhimmanci da amfani wanda ya kamata a ce dole ma ka san da wannan website din. So dama za ka kana amfani da Gmail, sannan kuma ka yi amfani da wani website ko application, ka buɗe wani account haka da wannan Gmail din. Za ka saboda daɗewa da kai da wannan account din, za ka ma manta da wannan website din ko kuma application din. So kuma akwai application da website din da ko da yaushe muna faɗa muku suna ɗaukar bayanan abin da ya danganci location ɗinmu ko kuma text message ko kuma image ko video ko live location ɗinmu ko abin da bai dace ba. Ya kamata a ce ka san da duka waɗannan website ɗin, sannan ka yi deleting ɗin su tunda ba amfani da kake da su ba. Shi amfani wannan website ɗin zai baka dama ne ya faɗa ma dukkan wani website da ka amfani da shi wanda ka buɗe da wannan Gmail ɗin. Kana da Gmail da yawa, zaka zaɓi kowane Gmail. Bayan ka zaɓa shi ne zai faɗa ma dukkan wani website da ka taɓa ziyarta ko application wanda ka buɗe account da shi, sannan zai faɗa ma dukkan abin da yake ɗauka da kuma text message ɗinka da dukkan wani abu da yake ɗauka na irin bayanan ka haka, sannan zai baka dama kai deleting na wannan account ɗin ta cikin wannan website. Saboda wani lokacin zaka gaba ɗaya ka manta da wannan website ɗin, babu dama ka koma kai deleting wannan account ɗin. To kaga idan ka amfani da wannan website ɗin zai baka dama idan ka ga wani website ɗin wanda ka manta da shi, zaka iya deleting ɗinsa, kuma idan ka ga irin bayanan ka da yake ɗauka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Gaban da kuka saba, idan a Facebook kake kallon bidiyon, za a ji ma link ɗin a sama, sannan cikin comment ma sai ka duba, za ka na ci ga link ɗin, sai ka taɓa, za ka ƙarin bayani da dukkan wani amfani da aka da wannan website ɗin. Bayan a YouTube ne, za ka duba wajen description da wajen comment, bayan a ciki za ka na ci ga link ɗin, sai ka taɓa, za ka duka wani ƙarin bayani akan wannan website ɗin. To abin da aka fara yi shine a cikin wayarka za ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Idan ba manta ba, wannan website din na taɓa mana darasi a shekaru 2 da suka wuce, amma kuma saboda yawan amfani da muke da Gmail sannan kuma da website da muke amfani da su muna buɗe account, ya sa na ƙara kawo mana wannan website din. To yanzu anan idan ka tsaka karanta, za ga duka wani bayanan ka abin da ya danganci Gmail din. Asali nan saboda Gmail ɗaya na kan wayata, shi yasa directly kawai ya buɗe mu. Amma idan misali kana da Gmail da yawa, idan ka tashi buɗe website din, zai tambaye ka wani Gmail din kake so ka buɗe wannan website din. To sai ka bai dama, in ka bai dama, to da wannan Gmail din zai binciko ma dukkan wani website da ka taɓa buɗe account ne, baka dama kai deleting wannan account din naka. Bayan anan zaka duka idan ka tsaya karanta, zaka dukkan bayanai akan wannan website din da kuma abubuwan da suka danganci website din da kuma Gmail din naka baki ɗaya. Anan zaka gaba ɗaya waɗanda na yi amfani da su da wannan Gmail din, zaka 42 companies nan da zaka karanta. Kawai abin da zamu wuce shine zan dama ne zaka deleting wannan account da ka buɗe a website ko application. So bayan ya buɗe ma, anan zaka take action ɗin nan, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zai nuna ma dukkan wani website da kuma account da ka buɗe da kuma bayanan su baki ɗaya. Farko idan kana so ka tabbatar da wani website, abin da ya danganci social media ko kuma abin da ya danganci wata data da ake ɗaukaka, a nan idan ka shigo nan za ga a nan ƙasa ga duka sun yi bayani a nan kamar da kuke gani, ga suna yin bayani, suna wawware su da nan duk wanda ka taɓa za ga ya buɗe ma. Idan misali website ɗin social media ne, za ga ya ware ma. Idan abin da ya danganci wani abu ne, a nan za ga ya ware ma. Akwai media and entertainment, a nan za ga ya ware ma dukkan account ɗin da ka buɗe da wannan Gmail ɗin. Abin da zaka fara yi shine a cikin nan za ga explore, sannan za ga see all. To sai ka taɓa see all ɗin nan. In ka taɓa see all, za ga dukkan wani website wanda ka taɓa buɗe Gmail ɗin naka da shi, wanda ma maybe ka manta da shi. Nan zaka binciko wani Gmail ne, wani account ne wanda kake so ka deleting. Bayan nan idan ka nemo abin, za ga ya faɗa ma me yake ɗauka a tsakanin ko kuma menene wannan website ɗin yake amfani da shi. Sai kamar yadda kuke gani, akwai Apple Computers and Technology, sannan zai faɗa ma ranar da ka taɓa amfani da wannan account ɗin da wannan Gmail ɗin kenan. Nan normal zaka tsaya ka duba sosai. Yanzu misali idan kana so ka yi deleting ɗin wani account a cikin wanda ka buɗe, kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi ne zai buɗe maka. Ya buɗe ma, anan zai faɗa ma wani data yake ɗaukaka na wannan bayanan data ta yake ɗauka, zai faɗa ma email address. Normal idan misali wani wata data yake ɗauka, zai faɗa ma. Misali abin da ya danganci text message ko photo ko kuma call ɗinka gaba ɗaya zai faɗa. To bayan nan zaka iya zuwa ƙasa, zaka duka wani Gmail da ya taɓa turo ma. A nan zaka see recent email ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa zaka duka wani Gmail da ya taɓa turo. Ba wannan ba, idan misali kana so ka delete na account ɗin, kawai zaka reclaim ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zaka send request, Sannan zai faɗa ma suna da komai da komai da ka buɗe a wannan account ɗin wannan website ɗin. Sai ka taɓa send request ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa sai ka jira zai nuno ma nan. Bayan nan zaka ga track your request nan, ka ga dama, ba ga dama zaka taɓa not now ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa lokaci ɗaya wannan account naka zai deleting wanda ka taɓa buɗewa. To nan dukkan wani website kai ko da a ce Instagram zaka iya taɓa ga wani bayanai naka yake ɗauka. Nan zaka social, sannan kuma akwai email address. Idan kana son zaka I need it, idan baka so ka iya deleting din sa, ka iya taɓa reclaim ɗin nan. To nan zaka tsaya ka gano dai dukkan wani application da ka taɓa buɗewa da wannan Gmail idan kana so ka deleting, kamar da na ce faɗa muku. Yanzu misali kawai sai ka taɓa guda ɗaya haka. In ka taɓa zai faɗa ma asalin data da ka da yake ɗauka. In kuma kana so ka deleting sai ka deleting ɗin da kuma dukkan wani bayanai. Nan da kanka ka tsaya dai ka binciko wani application ne ko wani website ne yake baka matsala. Dan kana so ka deleting ɗinsa kawai zaka taɓa reclaim ɗin inda nuna muku na farko. Duka ɗaya bayan ɗaya ka tsaya ka bi ka deleting ɗin dukkan wani kamfani da yake ɗaukar bayananka da kuma na account wanda ka buɗe wanda ka manta da shi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.